Taron manema labarai da jagora Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya gabatar a wannan Laraba ta taɓo muhimman abubuwa daban-daban. Daga ciki, Sheikh Zakzaki ya yi bayani dangane da kisan kiyashin Zaria, inda ya bayyana cewar a lokacin wannan kisan kiyashi an keta alfarma daban-daban.
They opened fire on us, myself and my family, instantly killing three of my sons in front of me.
An keta alfarman rayuka, gawawwaki ma ba su tsira ba, hakanan ma har da dabbobi da kaddarori daban-daban.
It was very clear it was pre-planned attack in order to destroy all of us.
Wani muhimmin batu wanda Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya gabatar a lokacin ganawarsa da manema labarai shine yadda ake yunkurin mayar da harkar addini a matsayin wata ƙungiya.
To our understanding, Islamic movement is not a name, it is an idea. Like Islamic awareness, Islamic ideology.
Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya bayyana cewar harkar addini ba ƙungiyanci ba ne ba, harka ce ta imani da kuma wata mahanga ta musamman wanda ake tsayuwa kyam a kanta. Don haka nan ne ma ya bayyana cewar har akwai waɗanda ba mabiya addinin Musulunci ba waɗanda suke riko da wannan harka ta addini. Don haka nan akwai ɓangare na musamman na ma'abota addinin Kirista ƙarƙashin jagorancin Fasto Yohana Buru wanda suke tare da wannan harka ta addini.
There is Christian Forum of the Islamic movement among the fora we have.
Don haka nan ba ƙungiya ce da ake mata rajista ko a yi mata wani abu irin wanda ake ma ƙungiyoyi ba. Don haka nan ne ma ba ta karɓan haramtawa a ƙashin kanta.
And there is nothing like members of Islamic movement. They don't exist. They are only activists. Activists, not members. We don't have membership card.
Sheikh Zakzaki har ila yau ya nemi manema labarai da su ƙaurace ma kiran harkar addini a Najeriya ƙungiya, kuma su ƙaurace ma kiran waɗanda suka yi imani da ideolojiya ɗin harkar a matsayin mambobi. Ba ƙungiya ba ce kuma ba ta da mambobi, amma ideolojiya ne wanda ke da waɗanda suka yi imani da ita, wa'annan kuma suna cikin musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba.
Simply put it, the reason why we are not out is because they have not allowed us to have our passports.
Wani muhimmin batu wanda ya mamaye tattaunawar manema labarai a lokacin wannan hirar shine irin kwan gaba kwan baya da ake samu kan batun fitar da su malam neman magani a ƙasashen waje. Ganin cewa shi Sheikh Zakzaki Hafizahullah yana tattare da guba masu halakarwa, sannan kuma matarsa Ummu Shuhada Malama Zina Ibrahim tana fama da ƙafafu wanda ya sa ta dole tana dogara sanda yayin tafiya. Wannan batu ya ɗauki hankalin manema labarai a wannan rana ta Laraba, hakanan kamar yadda ya ɗauki hankalin sauran al'umma da suke zura ido su ga fitar malam ɗin wajen neman magani a ƙasashen waje. Ganawar jagora Sheikh Zakzaki Hafizahullah kenan ta kasance a gidansa da ke Abuja. A ci gaba da tunawa da waƙe a Zaria da ake yi. An gaito manema labarai daga ɓangarori daban-daban da suka hada da jaridu, talabijin da kuma kafafen yaɗa labarai na ƙasa. Ibrahim Akil, ABS.